An ci gaba da wasan ne bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria mai cike da cece kuce a wasan da aka yi da yanke hukunci da kuma amfani da ba. Ga abin da Assalamu alaikum, barkan ku dai masu sauraro, sannun ku da jibrin sake kasancewa da mu a labarin namu na yau. Kuwa za ku ji labari game da nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, da kuma furicin da Xavi ya yi game da alƙalan La Liga, da kuma furicin ɗan wasa Lamine Yamal da ƙwarin gwiwan da ya samu a cikin wannan wasan. An jima da rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mamaye rabin farko. A gaskiya ne cewa Real Betis ba ta da rekod akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma hakan bai kamata ya kawar da ƙarfin wasan ba. Dan wasa Ferran Torres da Lamine Yamal su za a fi yawan tattaunawa a kanun labarai. Sun daɗe suna cewa ɗan wasan da aka siye shi a farashin miliyan 55 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bai taɓa yin abin bajinta ba kamar na yau. Dan wasan ƙasar Spaniya da ya nuna bajintarsa na kammala gasar. Idan muddin coach Xavi Hernandez ya ci gaba da zaɓen ɗan wasa Ferran Torres a matsayin farawa, to hakan ne kawai zai iya daidaita kimar aikinsa. Sannan za a iya samun daman ƙirƙira ga amintattun Blaugrana. Dan wasa Lamine Yamal shi ma ya fara samun ƙafafunsa a babban mataki. Akwai mugun abu da har yanzu yana buƙatar koyo, amma a hankali a hankali ya riga da ya ɗauka a cikin ƙungiyar. A lokacin da yake ƙarami ya nuna muhimmin muhimmancin shi a gefe. Wataƙila batu ɗaya da Xavi yake da shi a halin yanzu shine ya dogara da matashin ɗan wasan. Hankalinsa a ranar Lahadi ya nuna cewa shi balagagge ne wanda ya karyata shekarun shi na 16, kuma ya kamata a nuna taimakon da ya bai wa ɗan wasa Ferran Torres ya ci ƙwallonsa na uku a wannan wasan. Dattijo Joao Felix ya zira ƙwallo a ragar Real Betis. Yana da wannan a cikin kabad ɗinsa, amma yana nuna shi ne kawai a wani lokaci mai ban mamaki, kuma wannan abun takaici ne mara misaltuwa. Wani matashi mai shekara 16, wato Pau Cubarsi, wanda zai yi murnar ranar zagayowar haihuwarsa washe gari, ya wanke kansa da kyau a wasansa na farko a ƙungiyar bayan ya tashi cikin fargaba. Matsayin ɗan wasan yana nan, kuma ya kamata ya gamsu da gudanarwar da ya bayar dangane da yanayin gaba ɗayar ƙungiyar da motsinta. Ɗan wasan da ya fi kyau fiye da yadda muka gani a baya. Dangane da tsaron bayan Barca kuma, har yanzu akwai aiki a ɓangaren wannan fannin. Amma kuma a irin wannan daren, bari mu mayar da hankali akan kyakkyawan halayen da aka samu. Bayan an tashi a wannan wasan, dan wasa Lamine Yamal ya bayyana yadda ya taka rawar gani a cikin wannan wasan. Dan wasa mai shekara 16 ɗin da ya yi wasan kwaikwayo mai kyau a birnin Bento, kuma ya buga force ya haifar da matsaloli da yawa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Ga abin da matashin ya faɗa wani furucin shi da ya inda ya ce: "A gaskiya mun yi matuƙar farin ciki saboda nasarar. Babu wata ƙungiya da ta yi nasara a nan." Abin da yake nufi a nan shine babu wata ƙungiya da ta zo gidan Real Betis ta fita da maki 3 a gasar La Liga a kakar wasa ta bana. Inda ya kara da cewa wasa ne mai matuƙar wahala, amma mun yi murna sosai, kamar yadda ya shaida a gidan jarida TV3. Lamine Yamal ya kuma yarda cewa aikin nasa ya kasance babban ƙwarin gwiwa wa ƙungiyar. Ya ƙara da cewa: "Eh, don samun ƙwarin gwiwa a ranar Laraba muna da wasa mai matuƙar muhimmanci a Bilbao, kuma ina buƙatan wannan wasan da gaske. Idan har tabbas ba mu samu maki 3 a yau ba, za mu kusan yin bankwana da gasar La Liga. Don haka samun maki 3 nan yana da matuƙar muhimmanci." A halin yanzu da nasarar ta kasance ana buƙatar nasara ga ɓangaren Xavi, kuma ya kamata ya ba su ƙwarin gwiwa kafin tafiya zuwa San Mames don karawa da Athletic a gasar Copa del Rey.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.
Kocin Barcelona Xavi Hernandez bai ja da baya ba game da alƙalanci a gasar La Liga. Lokacin da yake magana da manema labarai bayan nasarar da ƙungiyarsa ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. An ci gaba da wasan ne bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria mai cike da cece kuce a wasan da aka yi da yanke hukunci da kuma amfani da ba. Ga abin da Xavi ya faɗa: "Na riga na faɗa bayan wasanmu da Getafe, lashe gasar La Liga zai yi matuƙar wahala. Zan tsaya tare da kalmomin Garitano da kuma kalmar ɗan jaridan nan mai suna Alfredo da a halin yanzu mun samu ƙarin maki 6 idan aka yi abubuwa daidai. Ya kasance muna da finareti guda a wasanmu da muka yi da Getafe, sannan a Vallecas, ga kuma ƙwallonmu da Granada wanda ɗan wasa Joao Felix ya ciyo. Amma an hana mana wannan ƙwallon saboda offside." Wannan ƙwallon da Cancelo ya ɗago, ɗan wasa Ferran Torres yana offside ya bi ƙwallon amma bai same ta ba. Ƙwallon ta faɗa daidai hanyar ɗan wasa Joao Felix a yayin da shi kuma baya offside. Haka aka hana wannan ƙwallon saboda Torres ya bi. Amma mun ga an ci irin wannan ƙwallon a yau kuma a gabanmu, kuma mu aka ci. Hakikanin gaskiya ne, amma ba a maganar wannan. Ya kasance ba za mu iya yin komai ba face mu ci gaba da yin aiki. Muna ci gaba da gwabza wasanni kuma saura maki 18, kuma abin jira a gani na zuwa. Amma akwai wasu abubuwa da ba za mu iya sarrafa su ba.
Kana kuma kowa ya gani a yau. A halin yanzu dai nasarar da Barca ta samu a yau na nufin ƙungiyar ta Xavi ta tsaya tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wacce ta kasance akan teburi bayan wasanni 20 da aka buga a gasar La Liga.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, za a sanar da kai.